Banda kalan dangi, me na magana cewa za ki gayyace ta da ta je gidanki, sannan ki haifar mana da matsala kenan?
Ka yi haƙuri Hamma, haƙiƙa ina son anti har cikin raina, na saba da ita. Ba na so a ce mun rabu da ita haka.
Idan har ƙoƙarinka so kake ka yanke alaƙan da yake tsakaninsu, to ina mai tabbatar maka da cewa Salim, ka yi babban kuskure, ko in ce ka yaudari kanka.
Ni ba maganar yanke alaƙa ba ne, yanda alaƙar za ta kasance, yanda za a gudanar da ita shine magana wanda ya fi damu. Yawwa.
Kaga, shiga mota mu tafi.
Wallahi ka ta fito ma ta ji mu. Sun ka yi ki amma.
Buba kenan, Buba ango. Ai sai yanzu ka san kayi aure kam. Ga sabon gida, masha Allah.
To ai ni ne ke da godiya saboda duk ku kuka ba da naku gudunmawa ai.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
A'a. Hajiya Ma'u kenan, sannu.
Yauwa, sannu anti.
Sai fama kike yi da aiki.
Anti, da Allah ki ci abinci saboda ke na yi fa. Bari in je in kawo miki ruwa.
Dakata Ma'u. Ni fa ba ci zan yi ba wallahi, a ƙoshe miki. Sai fama kike yi da aiki, gashi ke ba ke kaɗai ba.
Anti, ai duk ɗawainiyata bai kai wanda kuka mun ba, kuma har yanzu kuna ta yi.
La babu komai wallahi Ma'u. Allah ya sanya alkhairi. Ai ana tare an zama ɗaya ko?
A ana tare mana.
Sannu.
Wallahi ga ta nan tana ɗauke da kaya niki-niki. Buba ango. Buba ango.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ina da mata, ina da mata, ina da mata, ina da mata.
Mun gode da ziyara ko? Mun gode da ziyara, ku gaida gida.
Gida ta ji Buba, Allah ya sanya alkhairi, ita kuma Allah ya sauke ta lafiya.
To amin summa amin. Muna godiya.
To Buba, zan barka. Da Allah sai a lura kar a barta ita kaɗai. Ko ba haka ba?
To kai dai ka san cewa shago na na rufe kuma ban da yaran shago tun ɗazun. Me kake so na yi?
Kar ka damu, insha Allah zan san yadda zan yi na kubuto. Ba wani abu ba ne wannan, ka gane? Kar ka damu.
To amma
A'a, kar maganar ita sai Ilham ta ji mana abin da ake ciki. Ka haƙura ka zauna. Ka zauna, koma ciki, koma ciki.
Wai tattaunawa me kuke ta yi tun ɗazu?
A'a, wannan ai al'amarinmu ne tsakaninmu jarumi da jarumai. Sata ansa nake bashi.
Sata amsa kuma ta me?
Wannan bai shafe ki ba. Ba ruwanki.
Ai shikenan tunda ba kwa so in ji.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wata'ala, tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah.
Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Lafiya na ga ka sha tagumi sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa?
To babbar ma mutuwa ce ma ce mutuwa aka yi. Ai duk abin da zai zo a sa ni cikin damuwa da ɓacin rai, ai motar ta fi musu.
To me ya faru?
To yanzu in banda irin tuggu na ofis, ana zaman zaman lafiya mutanen ofis a shirya maƙarƙashiya kuma a zare ni ni kaɗai ƙwallin ƙwal a ce za a yi min transfer a kai ni Iko?
To.
Ai wannan an zo da zancen ma da ba karɓaɓɓe ba ne a gurina. To haka na zauna na ce ni can na tashi na tsiri na ce ban yadda ba, ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. Da ƙarshe suka ce sun mai da ni Dutse Jigawa. Shi ma na ce ban yadda ba.
To me na ɗaga hankali idan an kai ka Jigawa? A rana fa za ka iya zuwa ka dawo.
Ke a wurin ki ne ba ɗaga hankali. Ni duk abin da zai sa na rabu da ke na daƙiƙa 2 ai babban tashin hankali ne a gurina.
Dakata, idan baka son aikin nan ne, zan yi wa Hajiya magana sai a canza maka ma in kana so.
A a a. Akan me? Ki ƙyale ta. Ba na so ko da yaushe a rinka kai mata matsala ta. Ai sai ta gaji. Ni na haƙura na jure, zan ci gaba da zuwa Jigawa. In ta kama in kwana ne sai in kama, in kuma a'a zan iya zuwa je a rana in je in dawo, in je in dawo.
Ka san dai Hajiya ba ta da matsala, idan har ba ta gaji da ni ba, kai ma ba za ta gaji da kai ba.
Na san da wannan ai. Ai Umma uwa ta gari ce. Kuma na san tana nuna min ƙauna. Ba wani abu Ilham, na san Umma ta ɗauke ni a matsayin ɗa, kuma na san yadda ta ɗauke ni ta dasa ni a cikin zuciyarta, amma ba na son abin da za a rinƙa kunji-kunji a kaina. Ko ba haka ba? Su wa'annan ki banni da su, ai harka ce ta ofis. In sun ɓullo ta nan ni na san ta inda zan ɓullo musu, ba tugu ba ne? Ni fa babban tashin hankali na fa yau a ce ranar da ba zan zo in ga fuskar ki ba, ba zan kalle ki ba, ba za mu yi musayar kalamai ba, ko ba ka ba? Danƙon soyayya da yake tsakaninmu ya zama na cewa ba za mu rinƙa mulmula shi yadda muke so ba. Haba, ai muna yi babban kuskure a ce ba na kusa da ke.
To, Allah ya sa haka ne ya fi zama alkhairi.
Amin, shi ne ma alherin tunda kin amince. Amma abin bai min daɗi ba. Gaskiya.
Calm down.
Haba, ba komai. Ai tugun ofis ne. In sun san ta wata mu ma mun san ta inda za mu bullo musu. Allah.
Calm down.
Ba komai tunda dai ke ba wani abu ba komai kawai.
Ma'u. Ma'u. Ah. Ki tashi Umma. Ki tashi ki shiga cikin ɗaki ko kin ga dare yayi. Kuma alamu ya nuna cewa Salim ba zai dawo ba.
Amma kai ma tafiya za ka yi ka bar ni.
To Ma'u, in ban tafi ba ya zan yi? Ai ya zama dole in tafi, kin ga ai ba zan kasance da ke ba a nan wurin.
Gaskiya tsoro nake ji, ba zan iya kwana a gidan nan ni kaɗai ba.
To ai kin ga ya ƙi dawowa. Kuma ina mai tabbatar maki da cewa da gangan yayi wannan abun. Saboda ya ƙi ɗaukan wayata tun ɗazun kiransa nake.
A'a. Waye ne yake ta kiran ka tsakar daren nan?
Buba ne. Bari in ɗauka in ji ko menene.
Ina za ka je kuma?
Zan ɗan fita falo ne kan na hana ki bacci.
So dubu nawa kake yin waya a cikin ɗakin nan baka dame ni ba sai yau?
Kin gani tun ɗazu nake kiran wayarsa ya ki ɗauka. Ya zan yi to yanzu?
Amma dan Allah ka yi haƙuri ka kwana, ni tsoro nake ji.
To ba matsala. Eh, ai hakan kawai. Ba komai, ba komai. A ya daidai. To sai da safe, a gaida Ma'u. Yawwa, a gaida Ma'u.
Lafiya dai ko?
Aljanun Ma'u ne suka tashi, amma Allah cikin ikonsa yanzu sun lafa.
To, wannan wani irin aljanu ne?
Ai iblisai ne.
To Allah ya raba mu da su. Wai me hana ka bacci ne ma tun ɗazu?
Ah, to ai kin san
Ina da matata.
San abin zuwa zuwa yake.
Ka kwanta, bari in kashe haske mai bi za ka yi bacci.
Alkawari na yi za na share hawayenki.
Oh, Allah da iko yake, yanzu haka gidan kanka Salim.
Ah, wallahi tallahi Umma ke gani. Ai na gaya miki arziki ne yake tafi na. Da sauri sauri. Shi yasa bai kamata in kaga irin haka fa abu ya faru ba mutum ya ƙasa a gwiwa.
Na ga alama. To yanzu ta ma'un ta koma gidan kenan?
Eh, ta koma. Shi yasa ma na ce yanzu bari in sanar da ke za ki iya zuwa ma ki kai mata ziyara.
To ita Ilham ɗin ta san kai mata kisha ko har yanzu bata sani ba?
Ai idan ta sani yanzu akwai hatsari Umma, sai dai nan gaba insha Allah idan na shirya sai a sanar da ita.
To shiri wani iri?
Ai na shiri ne gagarumi za a yi shi. Domin da ga ranar da Ilham ta san na mata kishiya, to wallahi tallahi komai zai iya faruwa.
To Allah dai ya kyauta. Amma yanzu ni zan iya faɗa mutane dai kayi sabon aure ko?
To i to ko ma dai zaki faɗa ba kowa zaki faɗa ba. A san waɗanda za a gaya ma, amma ni in son samu na ne a ɗan yi haƙuri a ci gaba da bin abubuwan a hankali tukuna, lokaci zai zo.
Oh, ni tsara jikan liman. Na kasa gane wannan al'amarin naka Salim.
Za ki gane a hankali Umma, ke dai ki ci gaba da yi min addu'a kawai shine. Amma kuma na manta ban gaya miki ba. Ma'u fa ta cika mace. Wallahi tallahi da an samu ɓatan wata.
To, to kakkai ta magana kai shiru.
Amin amin. Amari da na samu. Kin san masu arziki za su karkacewa suke. Ummata.
Ba za a fi kai tsaye ko a bayar ba.
Ba da za a ɗauko a bayar. Ai ba sai an karkace. Kin ga nan bari ma abin da ne ba karɓi kawai.
To. Hey.
Duk abin da ya kamata ki yi sai ki.
Duk wannan na ne?
Amma ba su isa ba, kawai ki aika a kira ni.
Kai.
To me abin nan?
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin amin.
Kai.
Amin amin. Ai da ba za ku miki rawa. Da ba za ku miki rawa.
To sai an ci ba.
Masha Allah.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayen ki.
A Buba, Buba. Kadda ka ce mun a nan ka kwana.
Kana nufin a haka Ma'u za ta ci gaba da rayuwa?
To dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Jiya kana ta faman kira na, kana ta zabga min kira. Ilham ce wallahi ta katantanuwa ta riƙe gaba ɗaya ta dagula min lamari. Babu yanda zan ɗauka.
Gobe fa, jibi fa, ko kullum a haka zaka ci gaba da ɗora Ilham akan network ɗin?
A haba dai. Jiya ma matsala aka samu.
Na riga na saita komai yanzu. Na ma ɗora ita Ilham akan network. Yau abin da nake tabbatar maka da zancen nan, a nan zan kwana.
Kaga jiya ka kashe mun kasuwa na. A nan da wani ban buɗe shagona ba, saboda haka yanzu tashi ta.
To kaga dakata. Amma dai duk gaggawa ka dai ka tsaya dai ka karin kumallo ko?
Na gode, sai an jima.
To. A'a, dakata. Ina ma'un take?
Tana inda ka bar ta tun jiya.
To ai kamata yi tunda ne ma handin oba ne ma kai mun handin oba. Ka tafi ka bar abu a gidibe. Haba Ma'u. Na ɗauka yanzu kunya ta ƙare tsakanina da ke.
To ka yi haƙuri.
To ki saki jikinki. Yau ɗin nan ita ce ranar amarcinki ta gaske.
To wancan ranar na wasa ne?
Wancan da muke yi rayuwa a ɗarɗar. Cikin tsoro, Ilham ta samu a gaba, wannan kuma gashi mu imu. Ki saka hannu ki ci tsire, ki haɗo da albasa ki danna yaji.
Gaskiya babu haɗi. Yanzu hankalinmu a kwance, a wancan ranar kuma muna cikin fargaba.
Ƙwarai da gaske. Ai muna cikin farin ciki Ma'u dumu. Babu ruwanmu da wani fargabar Ilham za ta zo ta faɗo mana kai tsaye.
Allah sarki. Har na fara kewar Anti Ilham.
Ilham ɗin kike kewa? Lalle baki san. To wallahi tallahi ki guji ranar da za ta gane matsayinki.
Ni ma haka nake tunani. Duk da haka dai ina matuƙar ƙaunar ta har cikin raina. Ina jin ta kamar 'yar uwa.
Ni abin da nake so, farin ciki nake so dawwamamme tare da ke yanzu a halin yanzu a wannan yanayi. Ba na son maganar Ilham ɗin nan, kan ma ki sake kawo min ita.
To na daina.
Bismillah.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kamar wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah.
Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye, da yarda Allah duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ya.
To shikenan, ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Lafiya na ga kin karkata hankalinki kina kallon wani gun daban bayan gani.
Wani maci amana nake kallo.
Ce amana kuma?
Ƙwarai kuwa. Mijin ƙawarmu ne fa, amma yake cin amanarta da matar abokinsa.
Serious? Matar abokinsa fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Lalle wannan ya cika ɗan akuya.
A'a haba, kar ka waiwaya mana. Bibiyar shi fa muke yi. Saboda muna so mu kama shi red hand. Yanzu in kana waiwayawa sai ya ɗauka kamar abin nan.
Gaskiya nan bai kyauta mutum. A rayuwa ne na Garba.
Ni bari ma ka ga in kira Farida.
Hello ƙawata.
Na'am, ya garin?
Lafiya lau, ya labari?
Shi na kira ki ma in baki. Wai kin san yanzu muna zaune a restaurant ni da Habibi? Sai ga mutumin ki sun zo shi da yar Fulani?
A ke dan Allah. Ki ce ya kai ta restaurant zai kashe mata zuciya.
Ke dai bari. Gayan nan baya tsoron Allah. Ta samu juna biyun ma amma bai rabu da ita ba.
Ai kin san Allah, wannan juna biyun zai yi wuya ma a ce ba nashi ba ne.
Kai, wallahi Farida har na tsani mutumin nan. A ce ka dinga mu'amala da matar mutum kamar matarka?
Ni dai kina ji na, ki taimaka ki ɗaukan mun fotunan su. Lalle ya kamata a ce mu tunkari Ilham gaskiya da wannan magana.
Gaskiya, ai dole ma in ɗauki hotunan nan yanzu nan in tura miki. In ba haka ba mu ma mun zama maciya amana. Yanzu nan zan ɗauka in turo miki.
Shikenan.
Ɗaukar su hoto na ga kina yi, me zaki da hoton?
To matar shi za mu turawa.
Ba kya tsoron auren ta ya mutu?
Ai shi yasa muka kasa tona mai asiri tun farko, saboda aure biyu ne zai mutu ba ma ɗaya ba.
Allah dai ya tona masa asiri.
Kasa ɓoye soyayyarki don Allah ki cika mini buri, bana ƙaunar na rasa ki, Allah ya kawar da duka shiri, bana so na ji kukanki, matso matso na baki labari.
Gaskiya Farida, ni a ganina idan muka ce za mu bari har sai 'yar Fulani ta haihu sannan za mu sanar da Ilham, za ta ga kamar fa mun ci amanar ta ne.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Ke ma kanki Farida kin san idan har Ilham ta gane kin daɗe da sanin abin nan biki sanar mata ba, wallahi kin san ba za ta yafe miki ba.
Allah ko?
Wallahi kin fi kowa sanin halin Ilham. Kin san ba ta son cin amanar ɗa namiji. Kar ki manta baya fa, saboda haka take auren Kebi. Ko kin manta?
Amma atamfofin nan wallahi sun yi kyau.
Kin ga tafiya ta riga ta yi nisa, dole a zama ana zama cikin shiri. Tunda Allah ya ga cewa ana kan gaba, ya fara ƙoƙarin shiryawa ga mai jego da kuma abin da ake tsammanin za a samu.
To Buba, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Har an fara siyan kayan jarirai da wuri haka?
To me za a jira? Hmm? Ai kin san mai kurmi ido shi da sauri yake fara kuka. Ai ba ƙaƙƙautawa. Ai da zarar abu ya jiki yayi nauyi, ai kaffa kaffa ake yi. Wannan kalolin da ya magana to ni na zaɓa miki su da kaina. Ce ga su nan a zaɓo miki. Saboda na san kalolinki, na san abin da zai miki kyau. Ah, to mai ɗaki ba shi ya san inda yake mai yoyo ba? Eh?
Haka ne.
Tukwici ne sakamakon hidima da kike a kan Ma'u.
Gaskiya ne.
La babu komai wallahi. Mun gode sosai Buba.
Amin. Amin ya Allah.
Wai ni yaushe ne zaka zo ka ɗauke ni ka kai ni gidan Ma'un nan ne? Ranar nan na maka magana kana ta share ni.
Abin yana raina. Kin san yanayin aiki na ofis. Amma so nake da na samu wani sarari mai abin nan kawai sai nake da na ce miki fito mu tafi.
To shikenan, Allah ya kai mu. Su Buba angon ƙarni. A'a.
A'a, ai saura mu yan biyu nake jira ki watso mana su.
Insha Allah.
Biyu kuma, a'a uku.
To ya ni ina laifi ni ta ni ne ma ai guda huɗu mana. In ɗebe su rigis.
Wallahi.
Lokaci guda abin da ake cewa an samu awo. Haba Alhaji, wannan lokaci sai ga sha ka zo kai hoɓɓasa.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, sannu Farida. An shigo? To wannan ku da zuwa.
Su Farida manya.
A'a, amma yau ya ban ga baƙuwar taki a falo ba.
Waiwa, Ma'u?
A'a, ita ‘yar uwar tata mana wacce na zo na tarar da ita rannan.
Ai in gaya miki washe garin ranar na buga mata biza. Ita kanta ma ‘yar uwarta ta take cikin gidan nan ma ba ta nan.
Haba dai, to tana ina?
Wallahi kin san Salim ya karasa ginin sa sai ya ba su zauna kafin su samu nasu.
To fa, kuma dai?
Kin san mun riga da mun zama ɗaya da Salim da Buba saboda aminan juna ne.
Haka ne.
Farida manya. Ku sha lemu mana dan Allah, duk mun zauna mun yi carko carko.
Ni alhamdulillah sai da na ƙoshi na zo.
Ban gane alhamdulillah.
Amma gaskiya Farida kin bani mamaki. Ban ƙara tabbatar da cewa ke matsoraciya ba ce sai yau. Ki fito ki gaya wa matan nan abin da ke faruwa a biya gagara.
Ke da Allah rufe min baki. Ni matsala ta da ke kenan wallahi. To bari ki jin gaya miki, idan baki iya kama ɓarawo ba shi ya kama ki.
Wai yanzu kina nufin duka hujjojin da muka tara har yana da bakin ƙaryatawa?
Samun safa muka yi yana cikin farin ciki. Munafiki har da siyan atamfa da sunan Buba.
To ni fa gaskiya wallahi in ba za ki iya gaya mata ba zan je in gaya mata. Haba dan Allah, ai ta abu ɗaya ni na gaji wallahi.
Kin ga Murja? Ina raba ki wallahi. Ba a shiga tsakanin mata da miji. Gara fa a rinƙa yi ana taka tsantsan. Shi ki raina ma ya ɓaci.
Gaskiya Ma'u, na fahimci yau kina cikin farin ciki.
Don ma baka shiga cikin zuciyata ba.
Allah ko?
Ina ga babu wacce mace da ta kai ni farin ciki a yau ɗin nan.
Lalle yau kina cikin farin ciki, alheri dumu-dumu.
Ina so ka min wani ɗan taimako ne.
Kamar ta me?
Ko sau biyu ne a sati ka taimaka min mu riƙa samun lokaci a haka.
Wannan kar ga 'yar bala'in nan fa ta kira. Assalamu alaikum. Farin cikin Salim, matar Salim, rabin jikin Salim, kai gaggan jiki ma na Salim gabaki ɗaya.
Duka ne kaɗai?
Ƙwarai kuwa, aikin ma wuce haka ai.
A'a. Ya na ji ka a zaune a ofis, na ɗauka fa kana hanya.
Ke dai bari, ai ba gama muka ba. Wasu Turawa ne suka zo daga Poland. To kuma kin san ni ne coordinator, ba yanda na iya.
Kenan kana nufin yanzu a Jigawa za ka kwana?
To yanzu ya zan yi, abin ne fa ya fi ƙarfi na fa.
Kuma shine baka sanar da ni tun wuri ba?
Ni ma na gaji wallahi, so nake in taho. Amma ban kammala ma abin ma da nake ba, ina kuma tunanin in kira ki sai gashi kin kirawo ni.
Amma abin bai min daɗi ba. Yau zan kwana ni kaɗai a karo na farko tun da muka yi aure.
I'm sorry, my love.
Ka gani ko abinci na kasa ci. Ina ta jiran ka ka dawo mu ci abinci kamar yadda muka saba. Shikenan. Amma gaskiya gobe ka dawo da wuri. Zan yi wa Hajiya magana. Ni dai ba zan iya jure wannan aikin naka ba.
Sorry.
To, shikenan. I love you.
Sorry, sweetheart. Eh?
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Soyayya, soyayya, ina so in ji ki a kusa da ni. Ina so ki zama kamar magani, magani, magani.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma, ina kuma za ki je na ga kina shiryawa bayan kin san zan zo?
Ai na zata ba za ki zo ba.
A'a, ki ma Umma ai kin san tunda na ce miki zan zo zan zo.
A'a, na sani ko baban naki ya hana ki zuwa?
A'a Umma, shi fa baba fa lokuta da dama ma shi yake cewa in zo ni in gaishe da ki.
To yi min shiru munafuka, ko in ce ki rufe min baki.
Allah da gaske ne Umma. Kowane lokaci idan zan zo lokuta da dama, wasu lokutan baba ne yake ce min in zo ni in gaishe ki, kuma in ce yana gaishe ki, yana gaishe ki. Sannan kuma kin ma san me Umma? Ni wallahi so nake yi ku mai da auren ku Umma. Wallahi ku koma da ke da baba kamar yadda kuke dan Allah Umma a matsayina na ƴarku.
Ke in kika fara magana sai ka ce wata mara kan gado. Ko da yake ma idan baki yi haka ba, ai ba za a ce ‘yar fari ba ce.
To shikenan, yanzu gaya min ina za ki je?
Maƙota mana.
Maƙwabta?
To mu je.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina.
Ku yi haƙuri ban kawo muku ruwa ba, bari.
Ah, ‘yan na kakki dami zamanki. Na ga ‘yar ma, ashe ba amarya ba ce, na ganki kamar da juna biyu.
Eh, an kwana biyu da auren.
Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya sa kuma kun tare a sa'a. To,
Mu za mu koma, amma in Allah ya yarda zan dinga zuwa ina ɗan duba ki. Ke ma idan kika ga kin samu zaman kaɗaici, za ki iya shigowa sai muke hira, ina ɗauke miki kewa.
Allah sarki, na gode.
Amma fa sai kin tambayi mijin naki, kin san ba a fita haka da yake ku yara ne.
Dama ke ce amaryan da aka kawo gidan nan?
Eh, ni ce.
Allah sarki.
Daman kin santa ne?
Ai mijinta abokin mijin ƙawata ne.
La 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 la. Hey.